بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan maraice a birnin Kebbi, a jihar Kebbi, a ƙasarmu Najeriya, a wannan masallaci na Juma'a da ke tsohuwar mayanka a wannan birni na Kebbi, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam.
Amin.
Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin.
Magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah ya kai rahama kaburburansu. Malaman jihadi da suka yi jihadi na jaddada addinin musulunci a wannan daula da sauran dauloli, Allah kai rahama kaburburansu.
Amin.
Almajiransu da 'ya'yansu da jikoki da suka yi wannan aiki, Allah ya sanya musu a mizanin lada. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya ba mu ikon kwaikwayar magabatanmu na ƙwarai. Alhamdulillah, muna ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da fatan Allah ya ƙara masa taimako da kariya, ya taimaki dukkan masu taimaka masa a mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran rassa da ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya. Masu taimaka wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi, masu taimakawa da shawarwari, masu taimakawa da dukkan nau'i na taimako, masu yaɗa wannan aiki nesa da kusa, 'yan jaridu da social media da sauran masu irin wannan aiki. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada. Allah ya fi mana kurakuranmu. Alhamdulillah, yau muna 23 ga watan Ramadan, 1443 bayan hijira, daidai da 24 ga watan 4, 2022, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muga mu a wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a ga mawallafinsa a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya rahama kabarinsa, Allah ya kyautata zuriyarsa. To muna cikin suratu Fatir.
Da yardar Allah za mu tashi aya ta 12. Thumma bayyana ta'ala da'afal makhluqin. Sannan Allah ya yi bayanin raunin abubuwan halitta min asli khalqihim, tun asalin halittar su ma da rauni. Ali bayyana lahum an laysa lahum izza, dan ya bayyana musu ba su da wata buwaya illa idza talabuha minhu, face sun nemi izza din daga Allah. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Mu'minan in sun nema a gun Allah zai ba su. To, wallahu khalaqakum.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum min turabin. Allah shi ya halicce ku daga turbaya, bi khalqi abikum adama minhu, don asalin babanmu da wannan turbaya aka halicce shi, kamar yadda hadisi ya inganta cewa lokacin da Allah subhanahu wataala zai halicci annabi Adam, da lakan nan da aka faɗa, lakar ta tattaro dukkan nau'i, da baka da ja da asfar wato yellow, da kuma ƙasa mai kyau da mummunar ƙasa. Saboda haka aka cuɗanya ta aka halicci annabi Adamu da ita, aka hura masa rai bayan shekara 40. To tunda halittar annabi Adamu daga ƙasa ne daban-daban daban-daban, to haka 'ya'yansa za su fito. A 'ya'yansa akwai farare, akwai baƙaƙe, ƙasar ma haka akwai wasu launuka daban-daban bai na zalika. Sannan ƙasar akwai muguwa, akwai kyakkyawa, don yace akwai khabithu, akwai tayyibu. To ƴaƴan annabi Adamu ma haka za su fito. To jama'a, an fito hakan ko ba a fito hakan ba? An fito hakan. Daga kan ƴaƴansa aka fara yin ta, ɗaya kashe ɗaya. Kasa akwai khabithu, akwai tayyibu, ko babu dalilin kisan na shari'a. Saboda haka an halicce mu ne daga ƙasar, tunda babanmu daga can aka halicce shi. Kuma ƴaƴan da za mu yi ta haifa haka su ma da miyagu da kyawawa. Allah yawaita mana kyawawan.
Amin.
Allah raba mu da miyagu.
Amin.
Ah, to ɗan da yake ƙoƙarin kashe wani haka kawai, ina ina kirki? Ɗan da yake ta'addanci, ɗan da yake sata, ɗan da yake zina, ɗan da yake liwaɗi, ɗan da yake maɗigo, ina magana? Allah kiyaye mu, masu yi Allah shirye su. Sai ya ce zukuran wa inatha, mazanmu da matanmu ga muna. Wa ma tahmilu min unsa wa la tad'u illa bi ilmi. Ba wata mace da za ta ɗau ciki ko kuma ta haifi cikin sai da ilimin Allah. Kai miji, iyakar abin da kake iyawa kai. Sau nawa wani Allah yana haɗa shi da matarsa, amma har yanzu Allah bai ba su ɗa ba. Ba san iyakaci ba. Don me? Yana halittar abin da ya ga daman halitta. Ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Zuwa ƙarshe. Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya Mata in ya ga dama, in ya ga dama maza, in ya ga dama ya gauraya maza da mata. Wani kuwa ya ajiye shi bakarare bayuwar. Ya yi aure, ya yi aure, ya yi aure, Allah bai datar da shi ya samu haihuwa ba. Wani agun matar ne illar, wani agun mijin ne illar, wani a wurinsu duka ne. Wani sai ya ga mata da goyo tana zawarci saboda kwaɗayin ya samu ɗa sai ya aure ta. Amma sai ka ga Allah bai bashi ba, idan suka rabu ta je wani gida ta yi aure sai haihuwa ta zo. A maza akwai, a mata akwai. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, man yasha'u. An gane ko? Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wani mai tsawon rai da Allah zai bashi tsawon rai. Ai la yuzadu fi umrihi ko umri dawilil umri, ba mai tsawon ran da zai ƙara tsawon rai, wala yunqasu min umrihi, ko kuma a rage masa tsawon ran, illa fi kitab, face sai yana rubuce a lauhul mahfuz. Kenan a can a rubuce, in Allah ya ga dama sai ya canja wani wasu lambobi, amma wa zai san ya canja?
Babu.
Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa 'indahu Ummul kitab. Allah yana shafe abin da yazo da shafewa, wa yuthabbit, kuma yana tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Me yasa? Wa indahu Ummul kitab, original copy din yana gunsa. Shikenan, mu ba mu sani ba, sai dai kawai idan lokacin mutum ya yi ya tafi, in bai yi ba kuma duk daɗewar da yana nan ai ta wahala da shi, amma ba zai tafi ba sai kwanan ya ƙare. Ai huwa lahul mahfuz. Wa fi ma'ana hadha aqwalun. Allah ji ga malam. Malam yace a ma'anar wannan wuri akwai maganganun malamai. Wa ahsanuha, malam yace amma mafi kyau a wurinsa, an yuradda ilmuhu ila Allah, a maida ilimin ga Allah. Shin a iya ragewa rayuwar wani ne, ko a iya ƙarawa, ko kuma ba haka ba? Allah ya riga ya rubuta, ya tabbata, ba ragewa ba ƙarawa. Shine maganganun da malai yake ishara da su, bai ɗauko su ba saboda da bai son tsawaitawa. Inna zalika ala Allah yasir, kuma lalle hakan agun Allah mai sauƙi ne, hayyinun. Fa idza kana khalqul insani ala hadha ash-shakl ad-da'if, idan halittar dan adam ta kasance akan wannan irin kamanni ne mai rauni, man khaliqun qadirun ala an yusawwirahu fi hadhihi al-atwar, to waye ne mai halitta mai iko da zai iya suranta dan adam a irin wannan sura, daga digon mani ya rikide ya koma gudan jini, ya rikide ya koma tsoka, ya rikide a yi masa ƙashi, ya rikide faka saunar izama lahma, ya rikide thumma ansha'nahu khalqan akar, wa rikide fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Waye ne mai wannan iko? An samu ilimin kimiyya da ya zo, sai wasu suna cewa a'a, ai an gano tatsawur, matakai da ɗigon maniyi yake zama kafin ya zama ɗa.
Sai ana ta mamaki, an gano ilimi, an gano ilimi. Ce a ai Qur'ani ya faɗi wannan fiye da shekara 1000, fiye da 1000 ya yi bayani ga matakan, sunna ta yi bayani ga matakan, har lokacin da za a hura masa rai an gama da wannan. To wasu daga cikin waɗanda Allah ya tsaga da rabansu, ko ba musulmai ba ne, idan aka ce musulunci ya yi wannan bayani fiye da shekarar 1000, sai su yi ta mamaki. In Allah ya shirye sai su shirye su ce sun yi imani, wannan littafi na Allah ne ba na kowa ba. Don ya faɗi abin da babu tunanin a gano shi a tunanin ɗan adam a yanzu. Aka ce shekara 1000, kaman bala qadirina ala an nusawwiya banana. Akwai tafsirin Ruhul Ma'ani, yace wannan thumbprint da ake mannawa dangwala yatsa ɗin nan a Ingila kwanan nan, zamu ce shekara bai wuce 300 4 ba, aka gano cewa kowa da nasa duniya a England. To yanzu musulunci ya faɗa fiye shekara 1000, bala qadirina ala an nusawiya banana. Bai ce an nusawiya a'dha'ahu ba, bai ce an nusawiya jismahu ba, sai ya ce banana. Malamai suka yi tattauna, suka tattauna, suka ce bambance-bambancen da yake tsakanin yatsan wani da wani, ko na ɗa da uba, ko na 'yan tagwaye biyu, ko nawa ma, duk duniyan nan har ta ƙare kuma kowa nasa daban. Ƙur'ani ya faɗa tuni. Haba malam, ilimi sai Allah. To shi yasa kullum mai imani in ya karanta ilimin kimiyya ya kuma karanta Ƙur'ani, to irin wannan imani suke da shi mai ƙarfi. Don ya haɗa biyu. Kai sai dai ka ji an faɗa, ba layinka ba ne a ilimin kimiyya, amma shi da ya ga abin ƙiri-ƙiri a bincike na ilimi, ya zo ya karanta Ƙur'ani, to ba sa wasa da musulunci. Shi yasa in bature ya musulunta ba ƙarfin musulunci yake. Wanda suka yi karatu in suka musulunta to daram daƙam, nan gani nan bari. Wasu kuma Allah ne ke musu ilhama sai su faɗi gaskiya, ba su musuluntan ba. Ba akwai wanda ya ce shekarun baya, ya ce kai jama'a a dawo a yi tunani. Ya ce maganan system na tattalin arzikin duniyan nan duk bai yi nasara ba. Ya ce an yi communism bai yi ba. Rasha ta zo ta rubuce bayan shekara 70 suna communism. Socialism ya kasa cin nasara. Capitalism shi ma gashi na ana ta fama, ya kasa cin nasara. Kullum tattalin arziki sai rugujewa yake yi. Sai ya ce to shin kam a dawo a gwada na Allah mana. Ba musulmi ba ne. Aka yi ta a duniya, ya zai faɗa haka, ya zai wannan kaza, wasu suka suna ta yi. Ya ce shi fahimtarsa kenan. Dama kafin ya faɗa sai da ya shirya, ba wanda ya canja masa fahimtarsa. Ba su yadda ba, shi ma kuma bai yadda ba. Ya ce a gwada na Allah. To da Allah ya taimake mu, Allah kuma zai taimake mu insha Allah ta'ala. A gwada, wata ƙasar ce bari mu gwada mu gani, ko da gwaji kai kallon ikon Allah. Ah, kuɗin da riba ba ta shiga bare ta ruguza sauran. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah da yake darkake riba, kuma ita ce abincin duniyar Yahudi yau da Nasara da 'ya'yansu da kannansu. Tattalin arziki idan na Allah ne, ba riba, ba magudi, babu ha'inci. Duk kamfanoni masu ha'incin nan a rage quantity, a rage quality, amma a rubuta daidai da da. Amma ƙarya ne, an rage quantity, an rage quality. Duk A tattalin arzikin musulunci ba za a yi wannan ba. To albarka za ta ta karuwa kawai, albarka za ta ta karuwa. Allah ya ƙara mana albarka. Inna zalika ala Allah yasir. Sai ce waye ne zai iya ya suranta wannan taɗawur na halittar ɗan adam in ba Allah ba? Babu. Wa ma wa yastawi al-bahrani.
وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
ثم بين تعالى أن المخلوقات وإن اشتركت في بعض المنافع والصفات. Sannan Allah ya yi bayanin cewa halittu ɗinnan gaba ɗaya ko da sun yi tarayya a cikin wasu abubuwa na amfani da sifofi, fa innaha la tastawi fil khasiyatin uzma, akwai wata keɓantacciyar sifa da suka bambanta da juna. Sai ya ce wa ma yastawi al-bahrani, teku biyu ba sa yin daidai, wa in sharaka fi kaunihima ma'an, duk da sun yi tarayya cikin kasancewarsu kowanne ruwa ne. Hadha azbun furatun, wannan ruwa mai tsananin daɗi ne, shadidul uzubati, mai tsananin daɗi, sa'ihun sharabuhu, shansa yana da sauƙin haɗiyewa, yusahhilul hararata, idan ka sha yana sauƙaƙa jin zafi, musamman inda azumi ko, wa yuzilul aqasha, kuma zai gusar da kishirwa, li'udhubatihi, saboda daɗin sa. Ɗaya. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma ruwan gishiri ne gurbatacce, shadidul muluhati, mai tsananin gishiri, la yumkinu shurbuhu, shansa baya yiwuwa, wala yusahhilul hararata, ba zai sauƙaƙa jin zafi ba, wala yazilul abasha, ba zai gusar da kishirwa ba. Haka zal mu'min, to haka mu'mini yake, muti'un, mai biyayya, sahalul qiyadati, yana da saukin jawuwa li awamiri rabbih. Ruwan daɗi ne shi mu'mini. Mun gane jama'a? Ruwan daɗi ne, ga amfani in ka sha, ga daɗin sha a baki. Mumini kenan. Wal kafiru, shi kuma kafiri, munkirun mutakabbirun an tawadu'i li rabbih, shi mai inkari ne, mai girman kai ne, mai kin tawadu'u ne ga ubangijinsa. Wa in kana yashtariku ma'al mu'min fi ba'd as-sifati, duk da sun yi tarayya da mumini a wasu sifofi. Mumini mutum ne a tsaye da kafa biyu da hannu biyu da kayi da kaza da kaza, kafirin ma haka. Kaga sun haɗu a wannan ko? To amma halaye sun bambanta, kamar yadda teku biyu can suka haɗu ta wani wuri suka rabu ta wani wuri. Wa min kullin, daga kowanne daga cikin teku biyu ɗin nan, ta'kuluna lahman tariya, kuna cin nama daga ruwa sai tukunya. Bari ba irin wanda ake samu ku a kankara ɗin nan shekara da shekaru ba shi ba. Bariyan daga ruwa sai dafawa ko gasawa ko soyawa. Bariya ya fi daɗi. Sudan, akwai lokacin da muka raka Sheikh Sudan, jami'ar Islamiyya ta gayyace shi, ya ce mu raka shi. Da muka je aka yi ziyara, aka kai ƙololuwar karramawa Da aka kusan tafiya gida, sai aka kai mu bakin wani katon tafki, ga jiragen ruwa, ga kwale-kwale, ga abubuwa. Aka je aka kamo kifi, aka yi masa irin wani tsari. Shin dafi ne, gashi ne, suya ne? Mu dai haka muka ci, muka tayi, muka tafi. Eh, ai santi gaskiya ne kuma. Santi gaskiya ne faɗa maka. To karramawa ta kai karramawa, a ɗauko kifi yanzu daga ruwa a gyara maka shi gyara na musamman. Aka suka karrama Sheikh. Aka gama, aka ɗauko maka dawo da mu Khartoum, kuma aka yi shirin tawowa gida. To lahaman ɓariyan kenan, kifi. Ina fata an gane. To mu je. To yace kuna cin nama daga ruwa sai ci. Wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma kuna fidda kayan ado kuna daddaurawa a jikinku. Hiya lu'lu'u, daga lu'lu'i, wal murjan, da murjan, da sauran abubuwa masu daraja da suke rayuwa a ruwa. Wataral fulka, kuma kana ganin jirgin ruwa, fihi, a cikin tekun, mawakhira, yana halin keta ruwa. Kiwu shine mawakhira, ay tamkharu lima'a, ay tashquhu bi jariha, tana keta ruwa da gudunta. Muqbilatan mudbira, tana fuskantowa lokacin tana bada baya. Birihin wahidin, iska ɗaya. Litabtahu min fadlihi, ya Allah yayi muku wannan dan ku nemo falalar Allah, bitijarati, da kasuwanci. Mun yi bayanin cewa in an raba duniyar nan kashi huɗu, uku duk ruwa ne. Saboda haka musulunci bai yi takaita ba wurin bayanin ruwa, saboda in babu a eriyar ku, akwai a eriyar wasu, kuma ruwan da za ka gan shi ba ka ga ƙarshensa ba. Wannan shi ne. Saboda haka musulunci yana ta bayanin ruwa, ruwa, ruwa. Ƙur'ani ana ta bayani, a koya wa 'ya'yanku linƙaya, ku koya wa 'ya'yanku kibiya, ku koya waɗannan duka, lura da cewa abin da yake wannan duniya ne ake so a mana bayani kuma a nuna mana. Ina fata an gane. Wala'allakum tashkuruna Allah ala ni'amihi almuzdawaja, kuma ko ka gode wa Allah akan ni'imominsa a gauraye, almutarakima, wanda suke hawan juna, ga ni'imomi nan ba iyaka. Fi kulli ma sakhkhara lakum min makhluqatihi, cikin duk abin da ya hore muku na abubuwan halittarsa. Ni'ima ga tana. Muje yulijil
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Yace ina ne yulijin laila fin nahari, yana shigar da dare cikin yini, wa yulijin nahara fil layl, yana shigar da yini cikin dare. Wani lokaci dare ya fi tsawo, wani lokaci yini ya fi tsawo. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamar, ya hore muku rana da wata. Ga ta nan ranar muna gani.
Bayan haske da take ba mu kyauta, tana ba mu sinadari a jikinmu don jikin ya rayu da kyau. Tana baiwa shuka sinadari don shukar ta yi kyau. Nawa muke biya? Nan fertilizer, takin zamani, in ba ka da kuɗi za ka sa a gonarka ne? To wannan sinadarin da rana take ba mu, nawa muke saya? An gano cewa yanzu ana tatsar hasken rana in dare ya yi, a yi amfani da shi da dare ya yi haske. Ana ta tunanin za a ƙirƙiro injina masu aiki da hasken rana, da rana a tatsa, da dare a yi ta aiki. Ƙasar da Allah ya ba su hasken rana, kamar Najeriya, kamar Afirka gaba ɗaya za mu ce, Allah ya ba su arziki da ba a san iyakacinsa ba. Nawa muke biya kamfanin lantarki? An samu wutar yau, gobe ba a samu ba, amma sai ka biya. Da za mu biya na Allah nan, nawa ne farashinsa? Ba za a iya biya ba. Rana kenan. Sannan wata, wallahi akwai lokacin da wani malaminmu ya nemi mana lacca, ya ce zamanin talauci, tsoho ne ya tsufa sosai, ya ce zamanin talauci a ƙasarsu a farin wata suke karatu, ba maganan fitila bare lantarki, a farin wata suke karatu, sai a jira farin wata in ya fito, ana ta yi, ana ta yi har iya lokacin da wata ya daina haske. To, gashi nan yanzu ga lantarki, ga watan yana nan, ga wata chargeable lamp da waye da waye da waye, ana dai, amma duk da wannan yara sai suke karatu. Eh, zai karatu ba kuma, amma yana son certificate, yana son ya samu aiki, yana son jin daɗi, yana son ya shiga mota, yana son gida mai kyau, yana so ya yi aure. In budurwa ta wuce, ya dinga kallonta yana fata a kansa, ina ma babanta zai bashi ita, ya bashi gida, ya bashi mota, ya bashi jari. Ya ta faɗa haka. Wallahi samari suna yi, kuje ku saurari hirarsu. Wallahi ku yi haƙuri, kuna yi, ku waɗi gaskiya, kuna yi. In kuka zauna ku ya ku amma ka wadda duka fi sabilillah, kai kuma kana ina, kana kwance. Shi uban nata da ya kwanta da kaga yan nema, in ya kwanta ya ba zai iya auren ba. Wa zai bashi?
Sai dai ta yi wannan gura ta
Irin nakan zai ta yi shi ma. Allah ya sauke. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya bai mana baiwa, sai ce kullun yajri li ajalin musamma, da rana da wata kowanne yana gudu da ajali ambacacce, in ya zo ya ƙare, shi ma nasa ya zo ya ƙare. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Mai wancan aiki shine Allah Ubangijinku. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke bautawa koma bayansa, la yamlikuna min qitmir, ba su iya mallakar siɗiɗi, balle saɗaɗa. Kadda ai hausar da Annan ba Allah ya sauke.
Ba za su gane ba. Amin.
Lifafatin nawat, ƙwallon dabino, akwai wani ɗan yana a jikin ƙwallon.
Shine qitmir. Kuna ji ko? Shi kuma a cikin dabino akwai wani ɗan zare cikin ƙwallon. Shine shi kuma shine mai fatil, wala yuzlamuna Fatila shine sadada.
Fatila.
Wannan sai wanda suke da dabino, ku yi haƙuri, in ba ku da shi ba ku sani ba kawai. Wanda suke da dabino to sun san wannan. To mu je wannan.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, ko kun kira su waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, ko kun kira su kun bauta musu, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiranku, walau sami'u, ko da sun ji, faradan, bisa kaddarawa, kal mala'ikati was salihin, kamar mala'iku, wasu sun bauta wa mala'iku, mala'iku da hankalinsu suna ji suna komai, amma za su iya jin mai kiransu, amma za su iya amsa masa? Ba za su iya ba. Haka salihin, wanda yake bautawa dan adam, dan adam zai iya ji, amma zai iya bashi abin da yake so? To in dai mala'iku da ɗan adam masu hankali ba su iya biya maka buƙata, ina ga mai bautawa ruwa, ina ga mai bautawa icce, ina ga mai bautawa dutse, ina ga mai bautawa saniya? Min babi aula. Walau sami'u fardan mastajabu lakum, ko da sun ji ba za su iya amsa muku ba, ai ma ajabukum, ba za su amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar kiyama za su butulcewa bauta musu da kuka yi. A mu ba mu ce ku bauta mana ba, su kuma ce ku kuka samu, mu ba mu sa ku ba, ku kuka samu, mu ba mu sa ku ba. Idan har sa sun suka yi, a tattara su a jefa a wuta. Idan kuma ba su sa su ba, to shikenan, wanda ya bautar shi ya jiyo, amma wanda aka bautawa tunda bai ce a bauta masa ba, shi ba da laifi.
La yunabbi'uka.
Ina fata an gane.
Na'am.
A bi shirkikum iyyahum ma Allah, ay yatabarra'una minkum, za su barranta da gare ku, wa min ibadatikum iyyahum, kuma za su barranta da bauta musu da kuka yi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda yake iya baka labari kaman ƙwararre akan abu. Waye? Allah.
Na'am.
Komai nasa ne. Wa maratan ukhra yarji'u siyaqu ila al-hitafi an yanzuru fi alaqatihim billahi ta'ala. Wani lokaci sai magana ta dawo ta koma magana da taron jama'a, su yi dubi na alaƙarsu da Ubangiji mahalicci. Sai Allah ya ce:
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Anan baki ya shiga ko?
Na'am.
Fari ba?
Ya shiga.
Dogo?
Ya shiga.
Gajere, mace, namiji, fakiri, gani, sarki, talaka, na gabas, na yamma, na kudu, na arewa, na tsakiya.
Sun shiga. Sun shiga. Ya shiga. Ya shiga. Ya shiga. Ya shiga. Ya shiga. Allahu akbar.
Jama'a, akwai wanda shi ba yi nasu bane?
Babu.
Sai Allah ya kira gaba ɗaya, antumul fuqara'u ila Allah. Magana ta girma. Ku ne mabukata a gun Allah. Duk kafircin kafiri yana bukatan wani abu a gun Allah. Duk tsaurin kan mai tsaurin kai akwai abin da yake buƙata a gun Allah. Saboda haka shine Wanda ba a buƙatar, baya buƙatar komai a gun kowa, amma kowa na buƙata a gunsa. Wallahu huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci. Kenan ba mawadaci na hakika sai Allah. Saura duka wani gani majazi ne. Eh, don wadatar ka in Allah ya ga dama kwana kaɗan sai a neme ta a rasa, ko a neme ka a rasa. Wadatar tana nan amma kai din baka nan. To saboda haka gani haƙiƙi huwa Allahu, wallahu huwal ghani, shine mawadaci. An khalqihi, daga barin halittarsa gaba ɗaya. Da duk za a taru a kafircewa Allah ba a cuce shi da komai ba. Da duk za a taru a bi Allah ba a kare shi da komai ba. Kowa abin da yake yi don kansa yake yi. Alhamid, Allah shine abun godewa. Almahmud fi sun'ihi bihim, wanda ya cancanci a gode masa saboda ayyukan da yake yi wa bayinsa. In ya sha.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Wa ma zalik.
وما ذلك على الله بعزيز.
In ya sha, idan ya so, Allah subhanahu wata'ala in ya so, yuzhibkum, zai tafiyar da ku gaba ɗaya, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da halitta sabuwa. Idan ya so duk ba asaran komai da zai yi. Kai ne idan ka gina gida, in ka ga filan ɗin bai maka ba, idan ka ruguza shi, ko ba komai ka yi asarar simintinka da ruwa da dutse da kaza da kuɗin aiki ko? Kai kenan ɗan adam. Amma Allah da ya gina wannan duniya, in ya ga dama duk sai halaka ta. Ina fata ana ganewa. Ya zo da sabuwa fil wanda ba sa sabo. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wani ce ka anya abun zai yi kuwa? Sai ce wannan din ba abun buwaya ba ne a gun Allah. Saboda haka in yaso zai yi. To Allah bai so ba ne, shi yasa ake zaune ana ta sabonsa iri-iri, sabo ba wanda ba a yi. Amma ya bar mu, ko za mu tuba, ko za mu tuba, ko za mu tuba. Allah ya ba mu ikon tuba. Amma saban da ake a duniyar yau, ai a zamanin magabata ɗaya a cikin 100 za a yi sai a halakar da ƙasar. Ƙwarai da gaske. Liwaɗi, mudun awu, an halakar da jama'a saboda mudun awu. Yanzu mudun awu 100,000 nawa ake halakarwa, ake saba. Wa san iyakaci? An tauye mudun awu, an tauye lita, an tauye tef na awun yadi, an tauye masu auna ƙasa, ka tauye lokacin aiki da aka ce alkawari ka je aiki ƙarfe kaza, ka tauye, ka gudu lokacin tashi bai yi ba, an biya ka kuɗi a sa program ka cinye minti 10. Amma ba da ku nake wa ko yanzu. Wanda duk yayi wannan, a shi ma tauye mudu sunansa.
Na'am.
Wata rana ta faɗa wa yan jari, na ce ni kuna ɗan ƙarawa ko wata ran idan kuna ragewa saboda kaza kaza kaza, to ƙari fa ai ba a ƙarawa, sai dai a rage. Na ce a to a riƙa cika min mudu ne, mudu na a riƙa cika min cif. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
To kaga wannan muna ganin sa kamar abun wasa ko? Ƙarfe 8 zaka je gun aiki, sai ƙarfe 10:30 ka je. Ƙarfe 11 ko a ƙarfe 1 za a taso, ka to 12:30. Wai shi wannan baya cikin tauye mudu?
Yana ci.
A gidanka, iyalanka, kana da wadata da za su ci abinci gwargwadon hali mai kyau, gwargwadon samunka.
Ba sa ƙoshi, wannan ba tauyewa ba ne? Matanka kana faɗa akan magi, magi kana faɗa, kana ce ni dai kuna lokacin magi, wai ko an yi baki kana ƙara magi. Wannan ba tauyewa ba ne jama'a? Ba amana ba ce ita? A suna nan da yawa, kai ta faɗa sai ka gaji, amma Allah bai halakar da mu ba. Allah ya sa mu tuba. To, wala taziru.
ولا تزر وازرة وزر أخرى، وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة، ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه، وإلى الله المصير.
Yace wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai mai ɗaukar nauyi ba za ta ɗauki nauyin wani ran ba a lahira. Kowane rai zai ɗau nauyin aikinsa ne da kansa. Miji da mata kowa ta kansa, ɗa da uba kowa ta kansa, ƙani da wa kowa ta kansa, sarki da talaka kowa ta kansa, mai zaɓe da wanda aka zaɓa kowa ta kansa. Kowa yana gudu ta kansa yake yi. Sai ya ce, ina ne? Wa in tad'u kullu muthqalatin, ko wa in tad'u muthqalatun ila himliha, da wani rai zai kira a rage masa lodi, nauyi yayi masa yawa, zunubi yayi yawa, a zo a rarrage, ƴan uwa ku zo dangi a haɗu a rarrage wa ɗan uwa zunubi. Kuna ji ko? Ta kira a rage mata lodi, la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauke masa komai ba, walau kana za qurba, ko da ƴan uwa ne na jini, ba mai ɗauke maka laifinka. Kowa ya ji da kayansa. Ya aka yi kaje ka samo shi a duniya? Kuna ji jama'a? Sai ya ce wa man ina ne shi ne ko? Eh, walau kana za qurba. Thumma sallata ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah subhanahu wataala ya haƙurtar da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana gargaɗin mai tsoron ubangijinsa ne kawai a ɓoye. Yakhafunahu wa ma ra'awhu, suna tsoron Ubangiji ba su gan shi ba, li'annahumul muntafi'una bil inzar, domin su ne masu amfani da gargaɗi. Wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Adamuha, suka dawwama a tsaye da sallar. Wa man tazakka ay tatahhara min ash-shirki wa ghayrihi, wanda ya tsarkaka daga shirka da wani shirka, fa inna ma yatazakka li nafsi, to ya tsarkaka don kansa. Fa salahuhu mukhtassun bihi, gyaran da yayi wa kansa a keɓe ke da shi kadai. Wa ila Allahi al-masir, makoma tana ga Allah ne, almarji' fa yajzi bil fi'li fil akhirah, yana ba da sakamako bil amali, wato da aiki, fil akhirah, a lahira. Na'am.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من من في القبور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir. Shi makaho bai daidai da mai gani. Al-kafir wal mu'min, kafiri kenan da mumini. Waye makaho? Kafiri. Waye mai gani? Mumini. Fi jaza'i amalaihima, wurin sakamakon ayyukansu. Li'anna al'ama mutakhabbi'un fi amalihi, domin shi makaho mai fagamniya ne a aikinsa, yana neman ta ina zai fi ko. Wal basiru ala hudan fihi, amma mai gani yana kan hanya da shari'a. Fala yastawiyani fil jazaa'i, in an zo ba da sakamakon aiki ba za a ba su daidai ba. Wala zulmatu wala nur, haka duhu bai daidai da haske, shi ma alkufur wal imani kenan. Wala dhillu wala harur, haka inuwa ba ta daidai da rana, aljanna kenan da wuta. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, sannan kuma rayayyu ba sa daidai da matattu. Almu'minuna wal kuffar, mu'mine ba za su yi daidai da kafirai ba. Wa hadha al-mathalu, wannan misalai ablagh fi nafi tasawi, shi ya kai matuƙa wurin kore daidaituwa. Aka kamanta makaho da mai gani, aka kamanta aljanna da wuta, rashin bambanci ya kai, wato bambanci ya kai inda ya kai, wato rashin daidaito. Likamali tanafil ahya'i wal amwat, don cikar kore kamanni tsakanin rayayye ko rayayyu da matattu. Awwalan baina zataihima, na ɗaya ba su daidai ba a zatinsu. Ga wuta, ko mu ce ga rana ga inuwa, ka zaɓi ɗaya, za ka zaɓi rana ka je ka tsaya cikin rana? Zatinsu bai yi daidai ba. Thaniyan, na biyu, baina wasfaihima, siffanta su ma daban ne. Siffanta rana ga yadda za ka siffanta ta, ga yadda za ka siffanta inuwa. Thalithan, na uku, baina mustaqarraihima, matabbacin su ma ba iri ɗaya ba ne. Wadaraihima fil akhirah, haka gurin zaman su ma a lahira, wurin zaman wuta daban, wurin zaman aljanna daban. Wa ziyadatu la, da ya ce maka wala wa ma yastawi al ahya'u walal amwat, da ya ƙara maka wala fi thalatha a cikin guda ukun nan, takidun li nafi istiwa, ƙarfafawa ne na kore daidaito, har abada ba za su daidai ba. Inna Allah yusmi'u man yasha, Allah yana jiyar da wanda yake so, hidayatahu, yake so shirye da shi. Fa yujibuka bil iman ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya shirye da mutum sai ya amsa maka, sai yayi imani. Wama anta bi musmi'in man fil qubur, amma kai ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburbura ba. Ko za ka iya? Kai ma ba za ka iya ba. Baya ji ma, yana kabari, ya za ka shirye da shi? Shabbahahum bil mauta al madfunin, Allah ya kamanta su da matattu wanda aka turbude su a ƙasa, ziyaratan fi bu'dihim an sama'i za nida'ihi fayujibun. Wannan ƙari ne akan nisan su da amsa kira, balle masu amsa. In anta illa nadhir, kai ba komai ba ne face mai gargaɗi ne, ai munzirun, mai yin gargaɗi ga kowa da kowa. Ga wuta, ga aljanna, ga inuwa, ga rana, ga makaho, ga mai gani, ka zaɓi hanyar da za ka bi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a da yake tsohuwar Mayanka a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe yake gabatarwa tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka masu malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Kamar yadda aka saba, ga tambayoyi kamar haka.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam."
Alaikum salam.
Ya ce, "Malam, muna son ƙarin bayani game da kasuwancin POS." Ya ce wasu malamai sun ce ba kyau saboda cinikin kuɗi da kuɗi ne, wasu kuma suka ce a'a. Ya ce to me gaskiya wannan?
Gaskiyarsa a fahimta ta shine POS yana da kyau. Sana'a ce wacce mutum zai tanadi kayan aiki ya riƙa yin aiki ana biyansa. Fahimta ta kenan, kuma tunda aka fara tambaya ta akan POS, fahimta ta kenan. Ina cikin waɗanda suke cewa halal ne, sai dai in an shigar da wani abu kuma daga baya na haram, wannan kuma daban.
Sai tambayarsa ta gaba, ya ce shi ne yake da mata guda biyu. Ya ce yana iya yi ma ɗaya daga cikinsu kyauta a ɓoye ba tare da ɗayan ta sani ba saboda kyautatawa?
Me zai hana a kyautata musu duka? Ba kyau. Man kana inda humra'atani wa lam ya'dil bainahuma jaa yawmal qiyamati wa shaqquhu saqitun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da mata biyu kenan, daga biyu zuwa sama, wa lam ya'dil bainahuma, bai yi adalci tsakaninsu ba, jaa yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama zai zo, wa shaqquhu saqitun, gefensa ya shanye, ya samu paralyze irin na saba umarnin Allah. Saboda haka haramun ne fifita mata tsakani, sai dai in ɗaya ta ce abin da ake sayowa ɗin ko kyauta da za a ita ba ta so, shikenan. Amma ka sayo wani abu a ɓoye ka bata ta ci mai daɗi, ko ka ɗauko kuɗi a ɓoye ka bata, ɗayar bata sani ba, zalunci ne, ba shi da kyau. Ina fata an gane. In yi bayanin nan cewa inda ba za ka iya ba, ka daidaita su a zuci. Allah ya ce ba za a iya ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da yayi iyayensa ya ce, "Hadha qasmi fi ma amliku, wala talumni fi ma tamliku wala amliku." Yace, "Ya Allah, ga iya rabon da zan iya yi, na yi, iya mallaka ta kenan. Wala talumni, ya Allah, kar ka zarge ni, fi ma tamliku wala amliku, cikin abin da kake mallaka ni bana mallakarsa." Malamai suka yi fassara cewa shine soyayya a zuci. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Wannan daidaita su 50-50 a soyayya a zuci ba za ka iya ba, amma dai abin da ake so a bar shi a zuci ɗin. Kar ka fifita waccan a fili, ɗayar ka batta kamar ratayayya, la hiya mutazawwija wa la hiya mutallaqa. Ita baka sake ta ba, ita kuma baka zauna da kyau da ita ba, ba kyau. Saboda haka a taƙaice dai wannan haramun ne, kar ma wani ya sake tambaya akai, kowa ya ji.
Wani fifita mata. So masha Allah, kuma la'akari da lokaci, nan za mu dakata. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Sai dai kafin addu'a, akwai wani bawan Allah da ya aiko da 5,000 zuwa ga kwamitin marayu.
Allah ya saka da alkhairi.
Haka ma wani ya aiko da turmin atamfa guda biyar zuwa ga kwamitin marayu.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan akwai ɗan malikin Gwandu, a Alhaji Sahabi na Balki, Shi ma ya aiko da naira 20,000 zuwa ga kwamitin marayu.
Allah ya saka da alkhairi.
Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan karantar da mu da ake yi, Allah ka tasirantar da shi a ɗabi'unmu da mu'amalolinmu. Allah ka tasirantar da karantarwar Alƙur'ani a ɗabi'unmu da mu'amalolinmu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suka aiko cewa a taya su da addu'a, masu neman haihuwa, masu neman aure, masu neman arziki da ciniki a kasuwa, duka Allah ka amsa mana, ka biya musu buƙatunsu, ka biya mana namu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci 'ya'yan da ka ba mu, ka tsare su daga fitintunun zamani. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci rayuwarmu, ka tsare mu daga fitintunun zamani. Waɗannan masifu da ake fama da su na rashin zaman lafiya, Allah ka yi mana maganinsu. Ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba, duk da cewa mu sun fi ƙarfinmu, sun fi ƙarfin shugabanninmu. Ya Allah, mu kai ba su fi ƙarfinka ba, kai mana maganinsu, ya Allah. Ya Allah, jami'an tsaronmu ka taimake su, ka jibanci al'amuran 'ya'yan da suke bari in an kashe su a cikin irin wannan al'amari. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya, ka kawo mana kwanciyar hankali da lumana. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka yalwata mana arzikinka, ya Allah. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka yalwata mana arzikinka. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suke halartar wannan tafsiri tun daga farkon wata har zuwa yau, Allah ka lulluɓe su da albarkanka, ya Allah. Allah ka lulluɓe mu da albarkanka. Allah ka cika mana mizaninmu da ladan da kake ba mu waɗanda suke sauraron Ƙur'aninka, ya Allah. Ya Allah, ka lulluɓe mu da albarkanka, ya Allah. Ya Allah, ka mana albarka. Ya Allah, kai ne kake da ɗumbin wadata, baka da buƙata da shi. Ya Allah, muna buƙata a wajenka. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, laifukan da muke yi da waɗanda muka yi da waɗanda muke aikatawa, girman zunubin da muke yi ya yi ƙanƙanta ga rahamarka, ya Allah. Ya rahamarka ta wadatu da namu zunuban da na baya da na gaba ma. Ya Allah, muna roƙonka a cikin rahamarka ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, ka taimake mu, ka ɗora mu akan daidai, ka hana mu taɓewa. Allah, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta. Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka kwamitin tafsirin nan, ɗawainiyar da suka ɗauka daga farkon azumin nan zuwa yanzu, Allah ka saka musu da alkhairi. 'Yan social media da suka taimaka suka kawo wani abu na zamani da yake yaɗa wannan karatu har inda ba a tsammanci zai je ba ma, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu ɗauka, 'yan jaridunmu da suke ɗaukan wannan aiki dare, duk sanda muke dare da rana, muna tare da su a nan birnin Kebbi, muna tare da su a Jega, suna yaɗa wannan aiki na alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka haɗa mu da su a cikin ladan, ya Allah. Allah ka haɗa mu da su a cikin lada. 'Yan agaji da suke ɗawainiya da jiki da ƙoƙarinsu, su bar dukkan ɗawainiyoyinsu sun zo suna dagewa wannan abu ya zo ya tafi yadda ya kamata. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka albarkaci rayuwarsu, ka albarkaci rayuwar iyalansu, ya Allah. Ya Allah, ka buɗa musu hanyoyin samun ka, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka dukanmu abubuwan da muke iya tunowa mu roƙe ka da wanda ma ba ma iya tunowa na alkhairi, Allah ka haɗa mu da su. Abubuwa na sharri da muke tunowa mu nemi tsari a gare ka da wanda ma ba ma iya tunowa, ya Allah ka tsare mu. Ya Allah ka tsare mu, ka yi mana kariya da kariyarka, ya Allah. Zaɓuɓɓukan da suke tafiya, Allah ka kawo mana su cikin lumana. Wannan rikita-rikitar siyasa ta manya-manyan jigajigai na wannan jiha da take kunno kai, ya Allah ka kawo ta cikin sauƙi. Allah ka yayyafa wa abin ruwan sanyi. Allah ka sa a yi a gama lafiya, ka zaɓa wa wannan jiha da wannan ƙasa ta mu shugabanni masu tausayin mu, ya Allah. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni masu tausayin mu waɗanda za su kawo gyara a abubuwan da muke fama da su, ya Allah. Ya Allah, shugabannin da suke jagoranci a yanzu ba za mu yi musu mummunar addu'a ba, don in suka lalace har da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka yi riƙo da hannayensu, ka taimake su wajen yin abubuwan da suka zama daidai a gare mu. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake su, ka yi riƙo da hannayensu. Shugabanni na ɓangaren gwamnati da shugabanni na ɓangaren sarauta, ya Allah ka yi riƙo da hannayensu, ka yi musu jagoranci. Sarkin Gwandu wanda yake shine shugaban sarakuna na wannan jiha, Haka ne ko? Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ka ƙara masa kima da daraja. Allah ka taimake shi, ka bunƙasa masarautarsa ya Allah. Sauran sarakuna masu sanda na wannan jiha, muna addu'a a madadin shugaban malamai na wannan ƙungiya tamu mai albarka. Malam koyaushe baya saɓani da shugabanni na gwamnati da na sarauta, kuma kullum ana ce mu dinga saka su a cikin addu'a. Saboda haka mun yi mun cika umarnin malam ne. A madadin malam muna addu'a dukkanin sarakuna na wannan jiha, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu taimako da kariya, Allah ya yi riko da hannunsu zuwa ga daidai ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da dukkan waɗanda suka yi wannan aiki, shugabannin malamai na ko'ina da duk waɗanda aka tura tafsiri, Allah ka saka wa musu da alkhairi, ka sanya mana a mizani. Shugabannin malamai da suka rasu da 'yan agaji manya da suka rasu da makanana a wannan wata da kafin wannan wata, muna roƙonka ya Allah. Allah, rahamarka tana da faɗi, Allah ka sanya su a cikin rahamarka. Allah ka sanya su a cikin rahamarka. Shugaban malamai na jihar Nasarawa, Allah ka gafarta masa. Shugaban malamai na jihar Borno, Allah ka gafarta masa.